Jama'a, ga takaitattun labaran duniya, mai karantawa Yazid Aliyu daga nan sashen Hausa na FVM International. Shugaban cibiyar kula da cututtuka ta Afirka da Jean Kaseya tare da shugabannin ƙasashen Burundi, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Uganda sun yi kira ga ƙasashen duniya da su ƙara tallafin kuɗi domin daƙile yaduwar cutar Ebola. Wata makala da suka wallafa tare da shugabannin sun ce ya kamata gudunmawar kuɗaɗe ta yi daidai da saurin yaduwar cutar, wadda ta kashe fiye da mutane 2,600 tare da kama sama da mutane 5,500 a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Sun ce jinkirin samar da kuɗaɗe na iya hana kai magani da kayan kariya ga masu aikin lafiya. Sun kuma buƙaci masu ba da tallafi da su cika alƙawura da suka ɗauka, waɗanda adadinsu ya kai kusan dala biliyan 1.3, domin ƙarfafa matakan da ake ɗauka na yaƙi da cutar. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi kirarin cewa gwamnatin Iran na fuskantar matsalar tattalin arziki har ta kai ga ta kasa biyan albashi mafi yawan jami'an tsaronta. Trump ya bayyana hakan ne yayin da yake magana kan harin da Iran ke ciki. Yana mai zargin gwamnatin ƙasar da kashe masu zanga-zanga a daidai lokacin da take fuskantar matsalar kuɗi. Ya ce Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba ta biya albashin wani babban ɓangare na sojojinta, inda ya bayyana lamarin a matsayin babbar matsalar jin kai da ya kamata a kawo ta. A baya Trump ya ce Iran na cikin yanayin durƙushewa yayin da gwamnatin sake ƙara matsin tattalin arzikin kan ƙasar. Wata ƙungiya da Tarayyar Afirka ke marawa baya ta sanar da cewa za ta ƙaddamar da hukumar tantance darajar bashi ta nahiyar Afirka a watan Oktoba. Wani babban mai bada shawara kan harkokin bashi na hukumar Tarayyar Afirka, Paul Sikazwe, ne ya bayyana hakan ranar Laraba. Ya ce za a kaddamar da sabuwar hukumar tantance darajar bashi ta Afirka a Mauritius ranar 5 ga watan Oktoba. APRM ta shafe shekaru tana ƙoƙarin kafa hukumar da za ta tantance ƙarfin gwamnatocin ƙasashen Afirka wajen biyan basussuka domin samar da wani zaɓi daban da manyan hukumomin tantance darajar bashi na duniya kamar Fitch, Moody's da S&P Global. Shugabannin ƙasashen Afirka sun daɗe suna ƙorafin cewa waɗannan manyan hukumomin yammacin duniya ba sa tantance haɗarin bayar da bashi ga ƙasashen Afirka yadda ya kamata. Sun kuma zarge su da gaggawar rage darajar tattalin arzikin ƙasashen Afirka lokutan rikice-rikice kamar yaƙi da annobar cututtuka. Sai dai waɗannan hukumomin sun yi watsi da zargin, suna cewa suna amfani da tsarin iri ɗaya wajen tantance darajar bashi a ƙasashen duniya baki ɗaya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Sultan Muhammad Sa'adu Abubakar ya yi kira ga al'ummar Hausa da Fulani da su kawo ƙarshen saɓani da ke tsakaninsu tare da ƙarfafa danƙon zumunci da ya daɗe yana tsakaninsu domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Sultan ya buƙaci al'ummomi biyu da kada su bari rashin amincewa da juna ya raunana dangantakarsu. Yana mai kira gare su da su haɗa kai domin zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sultan ya yi wannan kiran ne a birnin Sokoto yayin bikin ranar Hausa ta duniya karo na 12, wanda reshen jihar Sokoto na ƙungiyar Hausa Fulani Youth Development and Orientation Forum suka shirya. Wazirin Sokoto Farfesa Sambo Wali Junaidu ne ya wakilci Sultan a wajen taron. Sultan ya ce bikin wata dama ce ga al'ummar Hausa da Fulani wanda ke da daɗaɗɗiyar alaƙa ta al'adu da addini domin ƙara ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin su. Ya ce tarihin kan al'ummomi biyun ya samu asali tun zamanin Sheikh Usmanu Dan Fodiyo, wanda ya taimaka wajen gina tubalin zamantakewa da ƙarfafa alaƙar addini, kasuwanci da kuma auratayya tsakanin Hausa da Fulani. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana da burin samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt 6,500 kafin ƙarshen watan Disamba na shekara ta 2026. Ministan wutar lantarki Joseph Tegbe ne ya bayyana hakan a ranar Laraba yayin kaddamar da Renew Assessment Management Company, wato Ramco, a Abuja. Ya ce gwamnati na da kuma burin ƙara yawan wutar lantarki da ke samarwa zuwa megawatt 8,000 kafin ƙarshen shekara ta 2027. Ministan ya bayyana cewa a halin yanzu Najeriya na da ƙarfin samar da wutar lantarki kusan megawatt 5,000. Ya ce gwamnatin na ƙoƙarin cike giɓin da ake samu ta hanyar daidaita tsarin sadar da wutar lantarki, inganta kadarorin wutar lantarki da kuma ƙara zuba jari a ɓangaren samar da rarraba wutar. Tafi ya ce kamfanin Ramco zai taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa samar da wutar lantarki da kuma inganta amincewa wutar lantarki da ake samarwa. Ya bayyana kafa kamfanin a matsayin sauyi daga tsarin da ake amfani da shi na sayan kadarorin wutar lantarki na gwamnatin, sannan ya yi watsi da su zuwa tsarin kula da su cikin ƙwarewa da ingantaccen shugabanci da kuma auna sakamako.
To duka-duka takaitattun labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na FVM International, wanda ni Yazid Aliyu na karanto.